Da kunji-kunjin rayuwa. Ya Allah kai mana afuwa. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma dai akwai.
A'a, inna lillahi, a ce yaro bare mace a ce sai sallah za ta yi kwalliya, ai bai kamata ba. Ko da yaushe ya kamata ki kasance ƴaƴanki masu tsafta daga namijin har macen, koya kwalliya, koya shara, koya wanke wanke, tsaftar jiki, dan humuran nan, dan turaren nan, duka koya yaro.
Ba iya su kenan ba, akwai fannin mu na lafiyar jarirai. Ku dai ku dakace mu. Marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice za mu fara daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Majalisar Wakilan Ƙasar nan ta bayyana sunayen sauran shugabannin da za su jagoranci majalisar ta 10 bayan da ta dawo zamanta a Talatan nan. Shugaban majalisar Tajudeen Abbas ne ya sanar da Julius Ihonvbere na jam'iyyar APC daga jihar Edo a matsayin shugaban masu rinjaye a majalisar, sai kuma Halim Abdullahi shi ma daga jam'iyyar APC a jihar Kogi a matsayin mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar. Sauran shugabannin sun haɗa da Bello Kumo na jam'iyyar APC shi ma daga jihar Gombe a matsayin bulaliyar majalisa wato Chief Whip, da kuma Adewumi Onanuga shi ma daga jam'iyyar ta APC a matsayin mataimakin bulaliyar majalisar. Ita ma Majalisar Dattawan ƙasar nan ta fitar da sunayen shugabanni, inda shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya sanar da Opeyemi Bamidele a matsayin shugaban masu rinjaye a majalisar, sai kuma David Umahi mataimakinsa, da kuma Sanata Ali Ndume bulaliyar majalisa ta dattijai wato Chief Whip, da kuma Lola Ashiru mataimakin bulaliyar majalisar. Sauran sun haɗa da Simon Mwadkwon a matsayin shugaban marasa rinjaye da kuma Oyewumi Olalere a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye, sai kuma bulaliyar marasa rinjaye Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP da kanan jihar Kano. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta shawarci al'umma da su ƙara kulawa da kayayyakin wuta da suke amfani da su na yau da kullum domin kaucewa tashin gobara. Jami'an hulɗa da jama'a na hukumar PSI Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan lokacin da yake zantawa da wakilin Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya yi ƙarin bayani kan kiraye-kiraye da hukumar ta samu na watan 5 wanda jami'an su suka kai ɗaukin gaggawa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannubi, da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan batutuwa da dama da suka shafa lamuran sallah. Daga bakin jakadiya Aisha Muhammad Umar.
Saƙonmu na farko cewa yake, salam Baba Suda, ai satar nama ba a magana saboda satar nama shadda ta taƙi wankuwa. Sako daga Abba Musa ɗan Faki. Baba Suda kenan, rashin aikin yi babu abin da baya sawa. Karairayar ma bata kai maka ba sai kayi ƙunshi. Sako daga Furaira Nasir Kabo. Na yi takaicin yadda 'yan daba suka ringa tashin hankalin jama'a, kuma na ci naman layya da alkaki kamar ba gobe. Sako daga Yusuf Lado Kabo. Sakon Sharif Kamal Dukawa cewa yake, abun babu daɗi, wai kanwa da nama, namiji ƙato da ƙunshi, sannu Salma. Salam Baba Suda, ɗan Daudu ka burge ni da ka koma ga Allah, Allah ya shirye mu. Sako daga Mubarak Niger State. Hizba aikin ku yana kyau, duk wanda zai canza wa kansa halitta a kama shi a hukunta shi. Sako daga Nazi Samegu gidan Uwalle. Inda saƙon Fatima Zahara Sheka cewa yake, to ni dai na ji daɗin wannan sallah dan an ja wanka ba ƙarya, Allah dai ya maimaita mana. Salam Baba Suda, ha ha ha. Haba 'yan mata, gudu yawa ne daga Bashir Alkasim daga unguwar Alinka Kiru. Salam Baba Suda, gudun da 'yan mata suka sha bayan sun sha wanka da matsatsin kaya shi yafi bani dariya, Allah dai ya tsare mu. Amin daga Fatima Yusuf Sani. Sakon Abba Gemu 'yar gaya Abban Hanif cewa yake, salam Baba Suda, gaskiya wannan ɗan Daudu ya cika ƙwallon ɗan duniya, Allah ya shirye ka.
An gaida Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne kan mahimmancin da kwalliya take da shi tun daga tushe, ba sai ranar sallah ba, wanda manyan mu ke cewa ba a zaɓar budurwa ranar sallah, tun da dai kowace ka ganta tas-tas abin ba a magana. An sha gazai da barbada kumatu har ma da su jan gira. Akasarin iyayen yanzu dai ba su damu da sayo yaran su kayan kwalliya, ɗan kwalli ne, jagira da sauransu.
Amma fa iyaye maza, tunda dai kusan komai a wannan fannin sun sakar wa iyaye mata, kuma idan babu kuɗi dole a haƙura, shi kuma uba ba lallai ma ya lura da cewar yaransa ba su da hoda komai, balle kuma suna buƙatar canza wasu daga cikin suturinsu ba. Maza iyayenmu, ya dai kamata a riƙa lura duk da dai ana cikin halin matsin rayuwa. A wasu lokutan dai sai an yi ƙarfin zuciya da juriya, don haka bari mu fara da ɓangaren mata, amma fa iyaye masu ɗora yaran akan yin kwalliyar tun suna ƙanana, musamman ma don ganin irin yadda kwalliyar ga 'ya'ya mata ke da matuƙar muhimmanci, da bayan sun iya su ma suke koya wa na baya, ma'ana dai yara masu tasowa kenan. Zakariya Aisha Tukur Fagam ta zanta da wasu iyaye.
A'a, inna lillahi, a ce yaro bare mace a ce sai sallah za ta yi kwalliya, ai bai kamata ba. Ko da yaushe ya kamata ki kasance ƴaƴanki masu tsafta daga namijin har macen, koya kwalliya, koya shara, koya wanke wanke, tsaftar jiki, dan humuran nan, dan turaren nan, duka koya yaro.
Haka ba ne, ko da yaushe muka sa su ba sa ji, su dai kawai su yi wanka su dan shafa mai kawai, shi abin da suke so. Sai kwalle muna su sa 'yan hodan nan.
Kayan kwalliya ba sai da sallah ba, a ko da yaushe yaro dai ya fi a ce ya je makota, ya je ya lakuto, ya zo ya shafa a fuskar shi, kuma kenan in ko da yaushe yana cikin roƙo. A'a, ba roƙo ba kyau. Gara ko da yaushe duk lokacin da na fita ko aka kawo talla, ba sai lalle na duba na gaba su da shi ba.
Kayan kwalliyan ƴaƴana da sun ƙare nake siya musu, ba ya zama lallai wai a ce sai da sallah nake siya musu kayan kwalliya, saboda kin kan ƴa mace ita ƴar ƙyalƙyale ce.
To duba dai da Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ita ma da Kadiya Fatima Mukhtar da ɗan Batta ta zanta da wasu iyaye maza, amma fa sun burge ni, domin sun faɗi gaskiyar na cewar su fa ba sa iya siya wa ‘ya'yansu kayan kwalliya duba da matsin rayuwa da ake ciki, duk da ko ita ‘ya macen da kwalliya aka santa.
Al'ada ce ta ɗan musulmi wannan. Ita ce ta fi kwalliya ranar sallah. A yi ta kowane musulmi na so ya ga 'ya'yansa fes da fes ranar sallah. Saboda mun tayi da addinin musulunci. Ranar biki ko ɗaurin aure ko biki ko suna, wannan ma ana sa su. Kamar yarinya za ta fita unguwa, ana so ta shiga ta kamala, ta mutunci, ta mata al'adarta.
Abu ne wanda ya shafi yanayin rayuwa. Yanzu rayuwa ta yi tsada ba kamar da ba. Za ka ga cewar ana tafiya da abinci sai ka je gidan maƙota ba ka da tunaninsa, ballantana a gidanku. Za ka ga wata akwai bukin ɗin kaya duk sati 2, wata, wata 2, za ka ga akwai kaya da in ya tsufa za a fitar da shi.
To a ɓangaren 'yan mata a nan garin kuwa sun bayyana mana cewar suna yin kwalliyar ne ba don komai ba sai don su ji daɗin jikinsu. Tunda dai ai dama hadisi ya zo cewa anda za fa minal imani. Ma'ana dai tsafta tana daga cikin imani, kuma har ma wani sa'in a samu arashi a yi zan kaɗe ɗin saurayi duk albarkacin kwalliya.
A gaskiya ni ina yin kwalliya sosai ma ku gaskiya.
Kamar yadda kike ran sallah?
Gaskiya ba wai kamar yadda kiran sallah ba, amma dai in aka tashi in Allah ya zan samu in yi kwalliya ta, in wanka na, in fesa ina sa kaya na.
To dan wa ake yin kwalliyar?
Dan samari mana. Ba ko sisi ba ta biya.
Kuma kuke yi?
To ai kanka zaka ji daɗi a jikinka idan kai.
Haka.
Eh gaskiya, saboda saurayi ya gani ya yaba, a biya kuɗi.
Kuna so a biya kuɗin kwalliya kenan.
Eh mana, ana so kwalliya ta biya kuɗin sabulu, shi yasa ake faɗa dama.
To ita kuwa wata matashiya a nata ɓangaren ta ce da kariyar tamu, ita fa kwalliya lala lala sai dai lokacin sallah.
Gaskiya a bana yi sosai, amma da sallah na fi yin kwalliya sosai da sosai. Ina yi saboda mutum biyu.
Dawa dawa.
Saboda saurayina kuma saboda ranar farin ciki ce.
To, ‘yan mata ya kamata dai a lura. Su ma samari sun bayyana su ra'ayin domin a cikinsu akwai masu wanka da aka sun haka. Bari dai na yi shiru su faɗa a bakinsu, kar su ce na ya zarbaɗi.
Ƙasar ma su ce mu gaskiya ba mu yi wanka yanzu ba, saboda sai sallah za mu yi wanka, an muka yi wanka sai mun fi kyau, saboda in mun tsaye da 'yan mata sai sun fi ganin mu da kyau. To shine ya ce gaskiya mu ba mu yi wanka ba sai sallah.
Su ma matan ne sai sallah suke yin wanka. Dan in kika duba analysis ɗin da yake faruwa yanzu, za ki ga namiji ma yana iya yin wanka sau biyu a rana kafin ya fita aiki da in ya dawo aiki. Su kuma matan ma sau ɗayan ma sai ya samu. Su mata sai biki ko sallah suke ɗinki, su kuma ma yanzu maza ko da yaushe ma suna iya ɗinki su sa shi a jikinsu.
A duniya ma maza sun fi mata wanka, sabida mata ba wani wanka suke yi ba. Abin da yasa na faɗa haka, wasu matan da ka zo gitta su zaka ji wani kala, ba wai wari suke ba, ƙauri suke sabida ba sa wanka. Shi ko namiji ko don kunya abokai ai dole ya wanka.
Shi kuwa wani matashi cewa yayi shi fa ko da sallah bai yi kwalliya ba, kash, kuma idan ka tashi aure sai ka ce mai kwalliya kake so ko? Allah ɗaya gari banban.
Ko ranar Idi ne ban taɓa yin wanka ba saboda bana so ba a so na, wa zan yi wa kwalliya to ni?
To baka ganin idan ka fara yin kwalliyar za a so ka?
Wace za ta so ni? Ai ni tun da aka ci zali na so shine na daina soyayya.
A zamanin nan baka kwalliya kana sa turare, wace za ta kula ka? Gaskiya budurwar ranar sallah game over ce. Saboda ya su ai ba su cika yin kwalliyar da mu muke ba. A cikin kaso 5 dai gaskiya bai fi kaso 2 ne suke, bai ma fi kaso 1 ba ne suke kwalliya bayan sallah in ta wuce. Amma da sallah ke kiga kowa ai ranar matso kyau ce ta duniya, dole kowa ya matso kyau ce ranar sallah. Ta yaya za ka gane mai kyau ko mara kyau? Kowa ce mai wanka ko mara wanka.
To ita dai kwalliya da tsafta ɗan juma ne da ɗan jummai, duk wanda ya jibinci yin su to ya fi magana hadisin nan wanda yake tsafta tana daga cikin imani. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Amma kafin namu bari mu je shafinmu na Facebook da Life Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Baba Gaza, idan ka shirya gare ka.
To magaji mai walda da sakonka za mu fara kashe Baba Suda gidan nishaɗi. Ai ya kamata mata su gane tsafta ma cikon addini ce, ba sai sallah za su ringa yin irin wannan ba. Anas Abdulkadir Jarnawa ya ce gaskiya kwalliya da tsafta abu ne mai matuƙar muhimmanci cikin rayuwa. Muna fata mata za su ci gaba da zankaɗa kwalliya ga mazajensu musamman matan aure. Ba wai sai satin sallah ba. Abbas Khan Gadama shi ma da ya tofa tunda a wannan lokaci kusan maza aka tsokano yake cewa basu da gaskiya wannan abin takaici ne. Mace sallah za su dinga yin kwalliya ta kece raini, shi yasa aure sai mutuwa yake. Fatan mu dai iya mata su dinga yin kwalliya ba sai ranar sallah ba. Edi na Abbas yake cewa kwalliya wata aba ce mai ɗaukar hankalin jinsi mace ko namiji. Yasir Ibrahim ya ce Baba Suda ni fa dan tare mace mai kwalliya nan kamar ta aljanu, ai gwaran tare mai bleaching. Shi ma dai kalaman nasa sun bashi dariya. Hafizu Rabi ya ce kwalliya na taka muhimmiyar rawa ga 'yan mata, amma wasu matan ba su ɗauki kwalliya da muhimmanci ba. Safiya Sani ta yi ta tofa take ja Baba Suda ai kwalliya ita ce ke ƙara fito da kyawun mutum, yayin da Arabi Kibiya ke cewa kwalliya tana da matuƙar muhimmanci domin idan aka yi duba da irin kwalliyar da ake da sallah sai kaga ashe matan Hausawan mu suna da kwalliya sun ma fa na Indiya kyau, ko da yake shi ma fa kalaman nasa sun bashi dariya. Sunusi Sanadala yake cewa kwalliya sai kanawa. Alhamdulillah muna yara har muka kai matasa har gashi mun tsufa amma ban mu bar kwalliya ba, kuma kwalliya tana ƙara mana farin jini. Salahuddin Alhassan Fawa yake cewa daga nan Gombe State ne birnin 'yan Bauchi, kwalliya tana da muhimmanci musamman ka yi sabon aure kuma ka auri mace ‘yar gayi. Alhassan Awal Adam Kure ce ai kwalliya wani abu ne mai kyau don gaskiya ina so na ga mace tana kwalliya, don kuwa ni bana son zama da macen da bata kwalliya. Na'ima Ahmad ita ma dai ta shigo cikin wannan zance take ja basu da ai kwalliya duniya ce, musamman gun mace ba sai lokacin sallah ba, yayin da Alhassan Ubale shi ma ya arabta fara yake cewa Baba su da gaskiya kwalliya abu ce mai kyau, muna so mata su dinga yi ba sai a lokacin bikin sallah ba. Sanata Larai Salamatu Abakar ‘yan mutan Yaldu da sakonki zamu gargare kike cewa gaskiya Baba Suda ina son kwalliyar lalle, shi yasa duk wata daga Malaysia kwatas nake zuwa har kuntau layin Zainab Vision gun maman Fati ta mallalle, daga ne ta ma sai ta rafka dariya. Wasu gayan daga cikin sakonnin rayan masu sauraro suka kada a wannan maudu'i na wannan rana gare ki kabara.
An gaida Baba Gaza, kai dama ko da yaushe a cikin kwalliya kake, tun ana matasa har kuma yanzu aka manyanta. To har yanzu dai muna ɓangaren iyayen gida wato dai mata, inda wasu suka zuciya bayan wasu ɓata gari ɗauke da muggan makamai sun haura gidajensu sun kwashe musu wayoyin hannu, inda matan suka ce ba fa za ta taɓu ba, wai bindiga a cikin ruwa, domin cewa suka yi sufa za su siyo nasu makaman a fafata da su. Tunda dai akwai maza a gidan amma suka kasa komai, wai dalilin su shine kar su je ɓata garin su yanke su, kaji fa sai ka ce ba maza ba.
Dai mu je ga Zakariya Fatima Siraj Abdulrahman da ta tattauna da matan.
Gaskiya na kai makura, abin ya bata min rai. Dan ni wallahi a yanzu duk mahalukin da ya shigo min gida, wallahi ina da addata, ina da gora ta, zan sauke shi akan kana, he na sauke wa mutum kai duk kafadarsa ina samu, wallahi na sauke ta, saboda abin ya bata min rai, ya kona min rai. Kana ji kana gani, saboda su suna amfani da makami, ba wai ƙarfi ne da su ba.
Sakamakon ba mu da abin da za mu yaƙe su a hannunmu, shi ya saka kawai muka zuba musu ido da suka kwashe mana kaya muna kallo, da wayoyi da su kwamfuta da waye da suka kwashe muna kallo, saboda bayan da za mu, tunda in muka ce za mu musu magana za su iya illata mu.
Su ma samarin sun faɗi nasu hanzarin, wanda a iya cewa bayan hari, wai ashe suna ji aka yi wa matan fashi har gida.
To a har ga Allah ba gazawa muka yi ba. Abu ne ba wai wanda ya shafi mu iya maza mu kaɗai ba, ya shafi kowa da kowa ne. Ma'ana kamar makauta da ya unguwa da kuma manyan mutanen da suke kan layi. Tunda an hauro mana nan, ai ma kai kana farin ciki, kai ba baka wuce Allah ya jarraba ka a haura gidanka ba.
Saboda kuma da ɗan gari akan ci gari, zaka gama abin da zai baka mamaki, dan wata unguwar ne zai tsallako ya zo unguwarku, a haɗa kai da 'yan unguwarku a shiga gidajenku a haura muku a yi muku sata. Wannan ba abu ne mai kyau ba gaskiya.
A ɓangaren mutanen unguwa kuwa kan matakan da za su ɗauka cewa suka yi.
Kamata a ce mutanen unguwa a haɗa wani kwamiti guda ɗaya domin a dawo da bijilanti, saboda bijilanti suna da matuƙar amfani a unguwa. Rashin bijilanti gaskiya an samu kurakurai da dama wanda aka yi a unguwa. An ji an ɓalla wani shago a nan ɗan acaɓa, sannan a nan sabon titi ma an zo an ɓalla shago.
Unguwan nan akwai 'yan bijilanti, akwai 'yan zuda, akwai civil defense, duk suna nan kuma suna duti. Wannan abun ya faru kuma masu haura gidan nan suna sata. Yawanci masu yin wannan abun duk 'yan unguwa ne. To tunda hukuma ta kasa ɗaukan mataki a kai.
Barayi da suke haurawa gidan mutane suna sace musu abubuwa kamar waya, laptop da sauransu. Yanzu gaskiya matakin da muke so mu ɗauka, tunda yanzu a hukumance dai kwamiti baya aiki sakamakon wata matsala da ta ɗan faru, su ma insha Allah suna nan suna ƙoƙarin dawowa, amma mu ma yanzu za mu ɗauki mataki mai tsauri a kai.
To Allah ya kyauta, su ma 'yan matan da aka ƙwace a gidan nasu cewa suka yi.
A matsayina na wadda ni ma ina gidan aka zo wannan abin ya faru, ni ma tabbas zan ba da gudunmawa ta 100% wajen ganin an ɗau mataki akan wa'annan barayi da suka aikata wannan al'amari. Saboda ita sata koya take tana da cin rai, musamman ka ɗaura burinka akan abinka kawai kaga an zo an sace ma. To ni ma ina da gudunmawar da zan bayar, idan suka zo ni ma zan ɗau wannan adda a ɗau wannan hukunci da ni, saboda gaskiya abin da suka yi ba su kyauta.
Muna roƙon gwamnati da ta yi wa Allah da Annabi ta kawo mana taimako a wannan yankin namu na Hausawa, domin gaskiya kwata-kwata ba tsaro, al'amuran tsaro duk sun taɓarɓare a yanzu dai haka. Eh, har da waya na, waya huɗu ne manya sai ƙarama guda ɗaya. Sai kuma system ɗin wata sista na wallahi. Dan an ce in makashin ka ya zo kan ya fara yi maka, in Allah ya baka dama kai kai masa.
Allah ya kyauta, amma fa dole maza ku yi kukan kura ga irin waɗannan ɓata gari, idan ba haka ba kun dai ji hanzarin iyaye mata cewa sai kuma ku biyo su a baya, kaga an yi taɓata juye ta kenan, na gaba ya koma baya. A nan kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun digiri a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi ƙarƙashin jami'ar Bayero sun buƙaci ɗaukin mahukuntan makarantar da su ba su takardar shaidar kammala karatunsu da suka kammala tun kusan shekarar da ta gabata. A ganawar ɗaliban da gidan rediyon Dala sun ce tun bayan da suka kammala karatunsu suke ta bibiyar shugabannin makarantar daban-daban don ganin an ba su takardar shaidar, amma abin ya faskara. A don haka suka buƙaci ɗaukin masu ruwa da tsaki a makarantar da ma ita kanta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf don ganin sun samu shaidar kammala karatun nasu.
Roƙo muke yi da duk wanda yake da ruwa da tsaki, yake da abin da zai iya faɗa a kan taimakon mu mu samu sakamakon mu, tun daga kan mai girma gwamna zuwa shugaban makaranta da kwamishinan ilimi da hukumar makaranta ita gaba ɗaya, da su taimaka mana, su agaza mana, su tallafa mana, su ba mu sakamakon nan namu, saboda a cikin mu akwai da dama ɗalibai wanda damammaki sukan zo hannunsu ko suka faɗo hannunsu ko ake neman su da su, wanda damammakin nan suke zuwa suke guje musu sakamakon rashin wannan karɓar sakamakon nasu a hannunsu wanda suka gama karatunsu tun shekarar da ta wuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiran mu shine mafi yawanci daga cikin mu suna ƙoƙarin su samu aikin yi, kuma wasu iyayen su ne suka ɗauki nauyin su suka shafa fituka da su wajen yin karatun nasu, kuma kullum ana tambayar su cewa ina sakamakon nasu yake, har an kai gargaran ma da an fara ƙaryata su a gida na cewar ma ƙarya suke ba su yi wannan karatun ba.
Amina Abdulaziz Abba ita Ce mai magana da yawun jami'ar ta Sa'adatu Rimi. Kuma abokin aiki Abubakar Sabo ya yi taɓin alli da ita, wadda ta ce tuni suka aike da sakamakon ɗaliban zuwa jami'ar Bayero, tunda dai dama karatunsu ne, affiliation ne da BUK, yanzu haka kuma su ma suna jiran Bayero ta dawo musu da shi, sannan su ma su ɗau mataki na gaba. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin kuma har ta kai a samar da matsaya. Shi kuwa wani matashi da ya ɗauki tsawon shekaru yana koyar da ɗalibai ilimi a ƙofar Duka Wuya. An zargi cewa ya sha naushi a gurin wani mutum da ke makotaka da makarantar da matashin ya daɗe yana ba da ilimi. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Matashin da rahotanni suka nuna ya ɗauki tsawon lokaci yana koyarwa a makarantar Ansarul Islam da ke Duka Wuya a ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai a cewarsa wani abin mamaki da ya faru da shi a watan da ya gabata, ya sai ƙasa domin a cike a mahallin da makarantar da take da shi na dindindin. Amma sai ga wani da ake zargin ya yi naushi mai suna Awaisu Adam ya zo wajen, inda ya ce shi ma ya sai ƙasa, amma kuma baristan ya sa ana baje ta a wajen. Ba tare da wata wata ba ya dunkula hannunsa ya kuma jefa masa kutuku a gefen kumat. Ga dai shugaban wannan makaranta kuma masanin doka, Barista Safiyanu Salu Gaya, wanda ya sha maka.
Ni dai na zo ina yi wa lebura magana wanda ke baje ƙasa. Wasu mutane da guda biyu su kuma suka zo suna cewa wannan guri an ce na maji daɗin shi wancan mai sarauta daga cikin masarautun hudun nan da suke wajen birnin Kano. An ce wai ya ce tasa ce. Na fito na ga wadda dai na kawo ci, na ce da mai bajewa ya ci gaba da bajewa. So daga nan ne kan ankara sai na ji kutufo ta gefen kunci na, na ji wani ta kunne juyowar da zan kawai na ga ya kama duka na ƙarshe. So wannan da wani ɗaya daga cikin iyayen yara su ne wanda ma suka ja shi ya koma baya.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba muka ƙarasa inda wanda ake zargin yayi wannan duka, wato Awaisu Adam, amma kuma ya face ba zai ce da mu komai ba. Sha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa gaba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya kyauta, sanda ƙoƙari Baba Habu. Da haka za mu je ga fannin mu na lafiyar jarirai, misala ku da Kadiya Salma Hamisu Musa.
A ci gaba da kawo muku fannin mu na lafiyar jarirai, a yau muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan abubuwan da iyaye suke sawa jarirai a cibiya yana kawo zazzaɓi.
Muka tattambayi iyaye yadda suke kula da cibiya, abubuwan da muka ji ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Wasu za su kwaɓa kanwa su shafa wa zaren cibiyan nan, wasu su kwaɓa gishiri, wasu su sa man kaɗanya, wasu man shanu, wasu a sa wuta a wuta a wuƙa a ta dangwalawa akai ana soye ta, wasu su sha abubuwa dai iri-iri na azaba, wasu su shafa man goge haƙori, wasu su shafa man shafawa su kwaɓa shi da toka su ringa shafawa, abubuwa da yawa wanda yake na fitar hankali, wanda yake lallai daga an jima za a san zai cutar da yaro. To wannan zaren cibiya haɗe yake fa da cikin cikin yaro, kuma duk ƙwayan cutar da ya hau kansa zai iya shiga ciki ya je tarar da yaro, ya jawo yaro zazzaɓi mai tsanani, kuwa ya jawo yaro cuta da halaka. To ya kamata a ƙyale cibiyar nan. Cibiyar nan tana jikin yaro wata 9, kuma ta fito kuma a ce wai a cikin sati ɗaya ko a kwana 2 3 ake so a fitar da ita, ba daidai ba ne. Bai kamata a ringa mata wannan azabar daga nan ma haka a sa wa yaron ƙwayar cuta ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Maman Aiman. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulensa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku. Cika da yan bai sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasa shi ne jagoran shirin. Ma'azu Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Ashe Ibrahim Abdul Sada an da kuta kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu kamar da gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.